وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسوأ الوصال.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
قال القاضي وفقه الله.
Alƙadi ya faɗa, Allah ya gama da katar gare shi.
جود ثابت رحمه الله هذا الحديث.
Imamu Sabit al-Bunani ya kyautata wannan hadisi, Allah ya jin kai gare shi.
عن أنس.
Da ya rawaito daga Anas dan Maliku abin da Allah ya so ya kyautata.
ولم يأت أحد عنه بأصوب من هذا.
Imam Alƙali ya ce a cikin marawaita daga Anas ba wanda ya rawaito mafi katari fiye da wannan.
وقد خلد فيه غيره.
Wani Sabitu da ya rawaito daga Anas dan Maliku ya cuɗanya cuɗanyawa mai yawa.
تخليطا لا سيما من رواية شريك.
Ballantana ma daga ruwayan nan ta Shariku dan Abi Namirin.
وقد ذكر في أوله.
Hakika ya ambata a farkonsa zuwan mala'ika lahu gare shi.
وشق بطنه.
Da yadda ya buɗe cikinsa.
وغسله بماء زمزم.
Da yadda ya wanke shi da ruwan Zamzam.
وهذا إنما كان
Imam Alƙali ya ce kaga wannan a lokacin yana mai 'yan shekaru ne.
وقبل
Kuma gabanin wahayi.
وقد قال شريك.
Shariku ya faɗa a cikin hadisin nan nasa.
وذلك قبل أن يوحى.
Ya ce wannan nan katin gabanin a yi wahayi zuwa gare shi.
وذكر قصة.
To sai ambaci wannan kissa ta Isra'i.
ولا خلاف.
Babu saɓani cewa wannan abu ya kasance bayan wahayi ne.
كانت بعد الوحي. وقد قال غير واحد.
Hakika wani ɗaya ba ɗaya ba ya ambata cewa ita ta kasance gabanin hijira da shekara guda.
إنها كانت قيل قبل هذا.
Wasu malaman suka ce gabanin haka ne.
وقد روى ثابت عن أنس.
Sabit Bunani ya rawaito daga Anas dan Maliku daga ruwayan nan ta Hammadu dan Salamata har ila yau.
مجيء جبريل.
Zuwan mala'ika Jibrilu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
هو يلعب مع الغلمان.
Yana tare da ƙananan yara a wajen mai shayar da shi.
عند زعيره. وشقه قلبه.
Da yadda aka buɗi wato zuciya ta sa ya ambaci tilkar kissata wannan kissa makaɗaiciya daga hadisin nan na Isra'i.
من حديث كما رواه الناس.
Irin yadda sauran malamai suka rawaito.
وجود في القصتين.
To sai Sabitu Bunani ya zama ya kyautata a cikin kisoshin nan guda biyu.
وفي أن الإسراء إلى
Kuma da cewa shi yin Isra'in nan zuwa Baitul Maqdis ne.
وإلى سدرة المنتهى.
Kuma zuwa magaryar tikewa ne.
كان قصة واحدة.
Ya zamanto kissa ce guda ɗaya.
أنه وصل إلى البيت المقدس.
Kuma cewa shi ya sadu zuwa magaryar tike Baitul Maqdisi.
ثم أرج منه.
Sannan aka hau da shi daga wannananka.
فأزاح كل إشكال.
To sai ya gusar da dukkan wani rikici.
أو همه غيره.
Wannan da wannan sa ya wahimtar da shi.
وقد روى يونس عن ابن شهاب.
Yunus ya rawaito daga Ibn Shihab bardan hadisi daga Anas dan Maliku ya faɗa.
عن أنس. كان أبو ذر.
Abu Zar Gifari ya kasance yana zantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أن رسول الله صلى الله عليه
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أرج سقف بيتي.
An buɗi rufin gidana.
فنزل جبريل.
To sai mala'ika Jibril ya sauka.
ففرج صدري.
Sai ya buɗi ƙirjina.
ثم غسله.
Sannan ya wanke shi daga ruwan nan na Zamzam.
ثم جاء بأس.
Sannan sai ya zo da tasa ta dinari.
ممتلئ.
A cikawa da hikima da kuma imani.
فأفرغها في صدري.
Sai ya kwaranya ta a ƙirjina.
ثم أطبقه.
Sannan sai ya rufe ƙirjin.
ثم أخذ بيدي.
Sannan ya riko da hannuna.
فخرج بنا.
Sai ya hau da mu zuwa sama.
وذكر القصة.
To sai shi Ibn Shihabin ya ambaci wannan kissa daga ruwaya Anas dan Maliku.
وروى قتادة الحديث بمثله.
Qatarus ya rawaito wannan hadisi da misalin wannan, shi ma daga Anas dan Maliku.
عن أنس. سعة.
Shi kuma Anas din ya rawaito daga Maliku dan Sa'sa'ata.
فيها تقديم.
A cikin ruwaya tasa akwai kwangwabakon baya, akwai ƙari, akwai tawaya, akwai saɓani ma a cikin jera annabawan a cikin sammai.
وزيادة. وخلاف. وحديث
Amma hadisin Sabitul Bunani wanda ya rawaito daga Anas dan Maliku shine mafi kyautatuwa, shi yafi kyau.
وقد وقعت في حديث الإسراء زيادات.
Hakika ƙare-ƙare sun faru a cikin hadisin nan na Isra'i.
نذكر منها نكتا
Za mu ambaci wasu fa'idoji masu fa'idantarwa a cikin buƙatanmu.
في غرضنا. منها في شهاب.
Daga cikinta abin da ya zo a hadisin nan na Ibn Shihab bardan hadisi.
وفيه قول كل نبي له
A cikinsa akwai faɗin kowane annabi gare shi maraba da annabi na gari da kuma ɗan uwa na gari.
إلا آدم.
Sai Annabi Adamu da Annabi Ibrahima sai suka faɗa gare shi, suka ce maraba da ɗan da ɗa na gari.
قال وفيه من طريق ابن عباس.
A cikinsa ya zo daga tabarkin nan na Abdullahi bin Abbasin.
ثم أرج
Sana ka hau da ni har sai da na bayyana a wani guri mai suna Madaidaita, wanda ina jin motsin nan na alƙalma na ƙudura.
أسمع فيه سريف وعن أنس.
An kabo daga Anas dan Maliku.
ثم انطلق بي حتى أتيت سدرة المنتهى.
Sannan aka tafi da ni har sai da na je magariyar cikewa,
فغشيها الألوان.
sai ga wasu launinnuka sun lulluɓe ta, wadda ban san ma mahiya menene wannan ba.
لا أدري قال.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sannan aka shigar da ni aljanna.
ثم أدخلت في حديث مالك بن ساسة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Maliku dan Sa'ata, yayin da na ƙetare shi, yana nufin yayin da na ƙetare Annabi Musa, sai ya fashe da kuka.
فلما جاوزت نودي ما
Sai aka kira Annabi Musa cewa me yasa kake kuka?
قال ربي.
Sai ce, ya Ubangiji, ita wannan babban mutum ne wanda ka yi koshi baɗi a bayana,
بعثته يدخل من أمته الجنة
kuma za a samu al'umma su shiga aljanna
أكثر مما يدخل من أمتي.
fiye da yadda al'umma ta za su shiga.
في حديث أبي
Ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce na ganna a cikin wasu jama'u na daga annabawa.
وقد رأيتني فحانت الصلاة.
To sai lokacin sallah ya yanzu ta, sai na limance su.
فأممتهم. وقال قائل
Sai wani mai faɗa yake cewa, ya Rasulallahi, wannan shine Maliku mai tsaron wuta, I sallama gare shi.
يا محمد، هذا مالك فسلم عليه. فالتفت.
To na waiwaya kenan zan sallama gare shi, sai ku ya riga yin da yin sallama ya fara gaishe ni.
فوجعني. وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairata, sannan sai ya tafi har sai da ya je Baitul Maqdisi.
ثم سار حتى فنزل.
Manzon Allah ya sauka, sai ya daure dokin nasa ya zuwa wani fan dutse.
فربط فرسه إلى صخرة وصلى مع الملائكة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallah tare da mala'iku.
ولما قضيت
Yayin da aka idar da sallah, sai suka ce, ya mala'ika Jibrilu, wannan waye yake tare da kai?
يا جبريل، من هذا معك؟ قال هذا
Sai ce wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma shine cikamakin annabawa.
خاتم النبي.
Ƙalu, sai suka ce,
وقد أرسل إليه؟
au har an aiko ya zo?
قال نعم.
Sai ce ƙwarai kuwa.
قالوا حياه الله.
Ƙalu, sai mala'ikun suka ce, Allah ya gaishe shi, wannan dan uwa ne kuma halifan Allah a bayan ƙasa.
نعم الأخ.
Madallan dan uwa, madallan halifa.
ثم لقوا أرواح الأنبياء.
Sannan suka haɗu da rawukan nan na annabawa, suka yi yabo ga Ubangijinsu.
فأثنوا على وذكر كلام كل واحد منهم.
To sai ya ambaci zancen kowanne ɗaya daga cikinsu, su ne Annabi Ibrahimu da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana.
وهم ثم ذكر كلام النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan ya ambaci zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙala, ya faɗa, ya ce haƙiƙa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi yabo ga Ubangijinsa madaukakin sarki.
وأن محمد وقال
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowannenku a cikin annabawa kun yi yabo ga Ubangijinku, ni ma zan yi yabo ga Ubangijin nawa.
وأنا أثني الحمد لله الذي أرسلني رحمة
Godiya ta tabbata ga Allah da ya aiko ni rahama ga talikai, kuma ya turo ni gaba ɗaya wato ga mutane mai bishara ne mai gargaɗi ne.
وكافة للناس. وأنزل علي الفرقان.
Ya sauka min da Alfurqana, shine Alqur'ani.
فيه تبيان كل شيء.
A cikinsa akwai bayanin komai.
وجعل أمتي خير أمة.
Ubangiji ya sanya al'umma ta su ne yin al'umma.
وجعل أمتي أمة وسطا.
Ya sanya al'umma ta al'umma ce mai adalci.
وجعل أمتي هم
Ya sanya al'ummata su ne na farko a shiga aljanna kuma su ne na ƙarshe a zuwa duniya.
وشرح لي صدري.
Ubangiji ya buɗi ƙirjina, ya ajiye min nauye-nauye na, ya kuma ɗauka ambatona gare ni.
ووضع عني وزري. ورفع لي ذكري. وجعلني فاتحا.
Ubangiji ya sanya ni mai buɗewa Ta kuma mai rufewa.
خاتما. فقال إبراهيم.
To wannan gashi hadisi ne na manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa da kansa, yana cewa Allah ya sanya ni fatihan wa khatiman, ni ne mai buɗewa kuma ni ne mai rufewa. To annabi ne da kansa ya faɗa. Sannan nan gaba za mu karanta hadisin Sayyidina Aliyu, Allah ya daɗe shi, wanda Sayyidina Ali ke Annabi salati, gashi nan a cikin Dalailul Khairati, wanda ke cewa a wato ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal mu'lin al haqqi bil haqqi wad damigi li jayshatil abadili kama hum bil hayy, zuwa ƙarshe. Kaga wannan gashi daga bakin manzon Allah cewa Allah ya sanya ni fatihan wa khatiman, ya sanya ni mai budewa kuma mai rufewa. Sannan ga Sayyidina Ali wanda shine babu wato ƙofar Madina ilimi, da kansa yana faɗa yana cewa al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. To kada kiyayya ta sa baka cikin al'amari ka zo kai suka a kansa. Ko wani mutum ya taso yana magana yana cewa salatul fati ba annabi ake yi wa ba, wai wanda ake yi wa shine Muhammad al-Bakri. Saboda gashi an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wato al-fatihi lima ugulika. Shi annabi da ya zo ai ƙofar annabta ba a rufe ta ba, dama tana buɗe zo. Bayan ya yi kaura, wato kafin ya kaura sai aka rufe wannan bayan an ba manzon Allah annabta. Saboda haka shi Muhammad al-Bakri da ya zo mai salatul fati, tunda an riga an kulle ƙofar annabta, to sai zama to shine mai buɗe ƙofar annabta. A wannan shine maganar shi wancan mutumin. To babu shakka wannan wato a idan baka cikin al'amari sai ka fita daga cikinsa, ba sai ka yi ba, ba sai ka yi magana ba. Amma ka faɗa, ka fito magana, ka kirkiro abu, wannan zaka gaya wa Allah yadda al'amarin yake. Yanzu ga shi daga bakin manzon Allah, Allah ya ce waje alani fatihan wa khatiman. Sannan gashi annabi Sayyidina Ali na faɗa al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa. To ka ce annabi ba bai buɗe ba, dama ce aka ce maka annabta ake budewa. Annabi shi zai buɗe ƙofa aljanna, kowa ya san hadisi, ba mai buɗe ƙofa aljanna in ba annabi ba. Shi ki din aljanna shine annabi Muhammadu. Domin mala'ikan zai ce da kai aka yi mun umarni kan na buɗe wa kowa sai kai. To saboda haka wannan shine abin da duk malaman sun suka zuba kansa. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Irin wayannan mutane na nesa muna roƙon Allah, Allah ka shirye su. Eh, ba za mu musu addu'a ba karara ba, Allah ka shirye da su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال إبراهيم.
To sai Annabi Ibrahim ya faɗa
هذا فضلكم محمد.
Da wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi ku.
ثم ذكر
Sannan sai ya ambaci cewa an hau da shi zuwa saman duniya, daga wannan sama zuwa wannan sama, katar nan abin da ya gabata.
ومن سماء في حديث ابن
Ya bu a cikin hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udin.
وانتهي بي إلى سدرة.
Annabi ya ce an tike da ni zuwa magariyar tikewa,
وهي بالسماء السابعة.
Tana nan a sama ta shida.
إليها ينتهي ما يخرج به من الأرض.
Zuwa gare ta ne wato abin da ake hawo da shi daga ƙasa yake tikewa, to sai a karɓi na karɓa.
ويقبض وإليها ينتهي ما يهبط من فوقها.
Abin da yake saukowa daga samanta shi ma zuwa gare ta yake tikewa, shi ma sai a karɓi na karɓa daga gare ta.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa
يغشى السدرة ما يغشي.
Iz ya gashe sidrata ma ya gashe.
قال فراش من ذهب.
Yace wani tsuntsu ne na dinare.
وفي رواية أبي
Ya bu a cikin ruwayan nan ta Abi Hurairata
من طريق ربيع بن أنس.
daga tabarkin nan na Rabi'u dan Anasun, sai aka ce da ni
وقيل لي هذه السدرة المنتهى.
Wannan guri shine Sidratul Muntaha da Allah ya faɗa inda Sidratul Muntaha.
ينتهي إليها كل أحد.
Wato kowane ɗaya yana cikewa zuwa gare ta daga cikin al'ummarka wanda ya shuɗe akan tabarkinka.
من أمتك. على وهي سدرة المنتهى.
Ita ce dai magariyar cikewa.
يخرج من أصلها أنهار.
Ƙoramai suna fitowa daga asalinta, daga ruwa wanda yake ba gurɓatacce ba,
أنهار من لبن.
Da kuma wasu ƙoramai na daga nono wanda ɗanɗanansu bai jirkita ba, da wasu ƙoraman Na giya wadda suke masu daɗi ga masu sha, da kuma wasu ƙoramai na daga zuma wanda yake tatacce wanda babu kaki cikinsa.
أنهار لذة. وأنهار وهي شجرة يسير الراكب
Wannan bishiya ce wannan da mahayi zai yi tafiya a cikin inuwa ta shekara 70.
وأن ورقة منها
Kuma ganyen bishiya ɗaya daga cikinta ƙwaya ɗaya za ta iya wa halitta gaba ɗaya inuwa.
مظلة وغشيها نور.
Sai ga wani haske ya lulluɓe ta.
وغشيتها الملائكة.
Mala'iku suka lulluɓe ta.
قال
Ƙala ya ce, to wannan shine faɗin Allah ta'ala.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Izu ya gashe sidarata ma ya gashe.
وقال تبارك وتعالى
To sai Allah ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tambayi abin da kake so.
وقال إنك اتخذت إبراهيم خليلا.
To sai manzon Allah ya ce, ya Ubangiji, ai ka riƙe Annabi Ibrahim badadi.
وأعطيته ملكا عظيما.
Eh, sannan ka bashi mulki wanda yake aziman mai girma.
وكلمت موسى تكليما.
Sannan ka yi zance da Annabi Musa takaliman zance.
وأعطيت داود ملكا عظيما.
Annabi Dawuda ma ka bashi mulki wanda yake aziman mai girma.
وعلمت له الحديد.
Domin Abdullahi bin Abbas yana cewa, wato daga cikin sarakunan ƙasa mafi girman shugabanci shine Annabi Dawuda, domin sai da mihrabarsa ya zama a kowane dare akwai mutum 36,000 da suke gadinta. Eh, ba taɓa samun kuɗin adam wanda aka yi masa haka ban da Annabi Dawuda.
وألنت له الحديد.
Sannan ka lankwasa masa bakin ƙarfe, wato komai girman ƙarfe yana juya shi kamar nakiya.
وسكرت له.
Sannan ka hore masa duwar watsu.
وأعطيت سليمان ملكا عظيما.
Annabi Suleiman ma ka ba shi mulki wanda yake aziman mai girma.
وسكرت له الجن
Ka hore masa mutane da aljanu, har ma da shaidanu da iskoki.
وأعطيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Ka ba shi mulkin da ba zai kasance ga wani daga bayansa ba.
وعلمت عيسى التوراة.
Ka sanar da Annabi Isa a Taura da Linjila.
والإنجيل. وجعلته يبرئ الأكمه.
Ka sanya shi yana warkar da al'akama makaho Da wanda yake mai kuturta.
والأبرص. وأعزته من الشيطان.
Ka tsare shi, shi da mahaifiya ta sa daga shaidan abin jefewa.
ولم يكن له عليهما سبيل.
Babu wani tafarki ga Annabi Isa da mahaifiya ta sa ga shaidani.
وقال له ربه تعالى.
To sai Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
قد اتخذتك خليلا.
Ai na riƙe ka badadi kuma na riƙe ka masoyi.
وحبيبا. وهو مكتوب في التوراة.
Domin wannan a rubuce ke a cikin Attaura.
محمد حبيب
Annabi Muhammadu masoyin Arrahmanu Ubangiji ne.
وأرسلتك إلى الناس كافة.
Sannan na aiko ka zuwa mutane baki ɗaya.
وجعلت أمتك هم الأولون.
Na sanya al'ummaka su ne na farko kuma su ne na ƙarshe.
وهم وجعلت أمتك لا تجوز لهم خطبة.
Na sanya al'ummarka hudubawa za ta halatta gare su ba har sai sun shaida cewa kai bawana ne kuma kai manzona ne.
حتى يشهدوا أنك وجعلتك أول النبيين خلقا.
Na sanya ka kai ne farkon annabawa a halitta kuma kai ne ƙarshen annabawa a aikowa.
آخرهم وآتيتك سبعا من المثاني.
Yace na baka bakwai daga ababen biyantawa.
ولم أوت نبيا قبلك.
Ban taɓa ba wani annabi ba gabaninka.
وأعطيتك خواتيم سورة البقرة.
Na baka cikamakin suratul Baqarati, amanar rasul kenan.
من كنز تحت
Wanda wannan taska ce ƙarƙashin al'arshi na.
لم أعطها نبيا.
Ban ba wani annabi ba gabaninka.
وجعلتك فاتحا.
Na sanya ka mai budewa ne wa khatiman kuma mai rufewa ne. To wannan gashi ɗazu mun ji daga Allah, ai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya sanya ni fatihan wa khatiman. Nan kuma gashi Allah yana cewa da Annabi, waja'altuka fatihan wa khatiman, na sanya ka mai budewa, na sanya ka mai rufewa. Ashe kaga al-fatihu lima ugulika wal khatimu lima sabaqa, wato idan kai inkarinta to abun ba wato ya wuce yadda ake zato. Kai inkari ga Allah, kai inkari ga manzon Allah, kai inkari ga iliyati ashabi rasulullahi. Allah ka kiyaye mu.
وفي الرواية الأخرى.
Ya zo a cikin wata ruwayar daban, ƙala ya ce,
وأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة.
Sai aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku.
أوتي الصلوات الخمس.
An ba shi salloli guda biyar.
وأوتي خواتيم سورة البقرة.
An bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato amanar rasuli.
وغفر لمن لا يشرك بالله شيئا من أمته المقيمات.
Sannan an yi gafara ga wanda bai tarayya ga Allah ba na sauran zunuban da zai manya.
وقال الله تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa:
ما كذب الفؤاد ما
Ma kazabal fu'adu ma ra'i.
الآية.
Karanta ayoyi guda biyu.
رأى جبريل
Aka ce ya ga mala'ika Jibril a cikin sura ta sa.
له 600 جناح.
Yana da fuka-fukai guda 600.
في حديث شريك
Ya zo a cikin hadisin nan na Shariku dan Abi Namirin
أنه رأى موسى في السابعة.
cewa ya ga Annabi Musa a sama ta bakwai.
قال بتبديل كلام الله.
Ya ce an kai shi sama ta bakwai saboda fifita zancen Allah da tunda an yi zance da shi, wa kallama Allah Musa ta kalima.
قال ثم أولي
Sannan ya ce sai aka ɗaukaka shi burbushin wannananka
فوق ذلك بما لا يعلمه إلا الله.
da abin da babu wanda ya san shi sai Allah.
قال موسى: لم أظن علي
To sai Annabi Musa ya ce, ban yi zaton za a ɗaukaka wani ɗan adam a sama na ba.
وروي عن أنس
An rahoto daga Anas dan Maliku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da annabawa a Baitul Maqdisi.
أنه صلى الله عليه لا بالأنبياء بيت المقدس. وعن أنس رضي الله عنه قال:
An rawaito daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi,
قال رسول الله
yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
بينا أنا قائد
tsakanin ni ina zaune a wata rana, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya shigo,
دخل جبريل وكذا بين كتفي.
sai wato sai ya taba tsakanin kafaduna guda biyu.
قمت إلى شجرة
Sai na tashi zuwa wata bishiya.
فيها مثل وكري طائر.
A cikin wannan bishiya akwai misalin sheƙa guda biyu ta tsuntsu.
فقعد في واحدة.
Sai ya zauna akan sheƙa guda ɗaya, ni ma sai na zauna akan ɗaya sheƙar.
فنمت.
Sai na ga wannan bishiya tana tofuwa, tana ƙaruwa, tana sama,
حتى سدت الخافقة.
har sai ta lulluɓe sasanni guda biyu.
ولو شئت لمسلت السماء.
Inda na so a lokacin, tunda ta lulluɓe sama da ƙasa, da sai in ji kamar zan iya taɓa sama a wannan lokacin.
وأنا أقلب.
Annabi ya ce ina jujjuya gani na, sai na kalli mala'ika Jibrilu.
ونظرت جبريل. كأنه يلس لا.
Kai ka ce shimfiɗa ce wadda take nan nan.
فعرفت فضل علمه بالله علي.
Sai na san lalle mala'ika Jibril ya san Ubangiji.
وفتح لي باب.
Sai aka buɗe mun ƙofar sama.
ورأيت النور.
To sai na ga annural azama, haske mafi girma. Ba wai ya ga Allah ba, a ya ga annural azama, domin shi Allah ai ba haske ba ne ba. Eh, duk abin da yake kini mai kishiya, Allah ba haka ba ne, domin shi ai haske ina da kishiya shine duhu. To saboda ba ma'anarsa ba kenan. Shi sa malamai suke tawilin Allahu nuru samawati wal ardi. Eh, ma'anarsa Allah shine munawwirus samawati wal ardi, mai haskaka sammai da kasai, ba wai haske ba ne shi.
ولط دوني الحجاب.
Sana aka buɗe hijabi duni koma bayana.
وفرجه الدر.
Ƙofofinsa wato lolo anya ne da ya ƙotu.
ثم أوحى الله إلي ما شاء أن يوحي.
Sannan Allah ta'ala ya wahayi zuwa gare ni abin da Allah ya so ya wahayi.
وذكر البزار عن علي بن
Imam al-Bazzari ya ambata daga Sayyidina Ali dan Abi Talibin, Allah ya kare yadda gare shi.
لما أراد الله تعالى أن يعلم رسوله صلى الله عليه وسلم الأذان.
Yayin da Allah ta'ala ya nufi ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran sallah,
جاءه جبريل
to sai mala'ika Jibril zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba.
قالوا لا.
Ana cewa da wannan dabbar Buraka.
فذهب يركبها.
Sai ya tafi zai hauta.
فاستصعبت.
Sai ta yi toma gare shi.
وقال لها جبريل:
Sai mala'ika Jibril ya ce da ita, uskuni, ki nutsu, na rantse da Allah, babu wani bawa da ya hauki mafi girma a wajen Allah fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
والله
Sai ko ya hauta.
حتى أتى بها إلى الحجاب الذي يلي الرحمن.
Har sai da ya zo da ita zuwa hijabin da yake bin al'arshin Allah ta'ala.
فبينا هو كذلك
Domin tsakanin yana haka, sai ga mala'ika ya fito daga wannan hijabi.
إذ خرج ملك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya mala'ika Jibril, kai ne shugaban mala'iku baki ɗaya, man haza, wannan wane ne?
قال: والذي بعثك بالحق.
Sai mala'ika zai ce, na rantse da wanda ya aiko ka gaskiya, shine Allahu,
Inni la aqrabul khalqi makana.
Ni ne mafi kusancin halitta bigiran daraja wajen Allah.
Wa inna hadha al malaka.
Amma kaga wannan mala'ika?
Ma ra'aytuhu منذ khuliqtu.
Ban taba ganin sautin da aka halicce ni.
Qabla sa'ati hadhihi.
Sai yanzu albarkacin kama na gan shi.
Faqala al malaku.
To sai wannan mala'ika ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Qila lahu min
Sai aka faɗa gare shi a bayan wannan hijabi, bawana ya yi gaskiya.
Sadaqa abdi. Ana akbaru.
Ana akbaru, ana akbaru, ni ne mai girma, ni ne mai girma.
Thumma qala al malaku.
To sannan sai mala'ikan ya ƙara cewa,
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu Allah ilaha illallah.
Qila lahu min wara'i.
Sai aka faɗa gare shi a bayan hijabi, bawana ya yi gaskiya, ni ne Ubangiji, ba abin bauta da gaskiya sai ni.
Sadaqa abdi. Allah la Wa zakara misla hadha.
Ya ambaci misalin wannan a cikin sauran kiran sallah.
Illa annahu
Sai dai cewa shi bai ambaci wani jawabi ba.
Qawli hayya ala salat.
A faɗin nan nasa hayya ala salati, hayya ala falahi.
Wa qala.
Wa ƙala ya ce,
Thumma akada al-malaku bi yadi Muhammad.
Sai wannan mala'ika ya riko da hannun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai ya gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma ala
Sai annabi ya limanci ahalin sama.
Fihim
A cikinsa akwai Annabi Adamu da annabi Nuhu.
Qala Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin al-Husayn.
Abu Ja'far Muhammad al-Baqir dan Aliyu Zainal Abidin dan Sayyidina Husaini ya faɗa, wanda shi ya rawaito wannan daga Sayyidina Aliyu.
Rawi. Akmalu Allah ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam sharafa.
Ubangiji madaukakin sarki ya cika wa annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaukaka a ahalin sammai da ƙasai.
Ala ali Qala al-qadi waffaqahu Allah.
Alƙali, Allah ya jin kai gare shi, ya faɗa.
Ma fi hadha al-hadisi.
To nan dole ya kawo zai yi bayani saboda akwai iskali, musamman can da aka ce allazi yalir rahmana, abin da yake bin Ubangiji, ko hijabin da aka sa. To so zaka sai ayi magana saboda wayannan su ne abin da ake magana na tanzihin lahi, tsarkake Ubangiji a abin da bai dace gare shi ba.
Wa huwa fi haqqil makhluq.
Yace da aka ce hijabin nan aka jingina zuwa ga Allah, to wannan fa a haƙƙin abin halitta ne, ba a haƙƙin mai halitta ba. Eh.
La fi haqqil khaliq.
Ba haƙƙin wato mai halitta ba.
Wa humul ma'jub.
Domin dai su ababen halitta su ne ake sha cewa.
Na'am. Wal bari jalla
Shi kuwa Ubangiji wanda sunansa ya ɗaukaka, wato tsarkakakke ne amsa abin da zai masa iyaka, ya masa wato ya masa shamaki.
amma
Izal hajabu, domin shi shamaki, inna ma tuhidu bi muqaddarin mahsusin, yana kewaye abin da yake abin kaddarawa, abin da a iya taba shi. To shi ko Ubangiji ba haka ba ne ba.
Walakin wujub.
Sai da shamakancewarsa ya tabbata bisa maganan halittarsa ne da ganinsa na zuci da riskan nan tasu da abin da ya so da kuma yadda ya so ɗin da kuma lokacin da ya so.
Qawlihi ta'ala.
Kamar faɗin Allah ta'ala.
Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun.
Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun.
Qawluhu fi
To kaga faɗin sa cikin wannan hadisi da ya ce hijabi da kuma cewarsa mala'ika ya fito daga hijabi, ya zama wajibi a faɗa a ce hijabi ne wanda aka yi masa hijabi da shi, aka sha makance wanda yake bayansa na daga mala'ikunsa, afsayin tsinkaye alama duna wa abin da ke bayansa na daga sarauta ta sa da girmansa da al'ajiban nan na sarauta ta sa da tsarin mulki na sa.
wa idh kharaja yajibu an yuqala wara'ahu يدل عليه من الحديث قول جبريل
Abin da yake shiryawa gare shi na daga wannan hadisi shine faɗin mala'ika Jibrilu afsa mala'ikan nan da ya fito daga wara'ihi bayan hijabin.
عن الملك الذي إن هذا الملك
Mala'ikan ya ce, wato mala'ika zai yake cewa inna hadha malaka, kaga wannan mala'ikan, ni ma Jibrilu ban taba ganin sa ba tun da aka halicce ni in ba yanzu ba.
منذ خلق دل على أن هذا الحجاب
To sai wannan hijabi, wato sai shi cewa wannan hijabi ba wai ya keɓanta da zatin Allah ba ne.
لم يكتسب ويدل عليه قول كعب
Faɗin Kabu yana shiryawa alayya kai nasa
في تفسير سدرة المنتهى.
A cikin fassarar Magarya Tikewa.
قال إليها ينتهي علم الملائكة.
Ƙala ya ce, Ya ce ai har ilimin mala'iku ma iyanan ya ciki.
وعندها يجدون أمر الله.
Kuma a nan ne suke samun umarnin Allah.
لا يجاوزها علمهم.
Ilimin su baya ƙetare su da muntaha.
أما قوله الذي يلي الرحمن.
Yace amma faɗinsa da ya ce allazi yalir rahmana, to a nan ana ɗaukansa ne a bisa shafe mudafi.
فيؤمل أي يلي عرش الرحمن.
Ma'ana abin da yake bi shine al'arshin Ubangiji. To zaka shafe arshi din sai aka ba ar-rahman.
أو أمرا ما
Ko kuma wani lamarin na daga girman ayoyin Ubangiji madaukakin sarki,
أو مبادئ حقائق
ko kuma mafarar haƙoƙin nan haƙiƙan nan na sanin Ubangiji, Na daga abin da shine mafi sani da shi, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa, was'alil qaryata.
ما هو أعلم. كما قال الله وسأل القرية أي أهلها.
Ka gani a kaga ahalinta ake nufi, ba alƙarya ba. Ita alƙarya ai ba za a iya tambaye ta ba, amma ahalil qaryati wannan za a iya tambaye su.
وقوله
Da faɗin nan nasa
فقيل من وراء
da aka ce aka faɗa a bayan hijabi cewa bawana yayi gaskiya, ana akabaru, ni ne mai girma.
صدق عبدي فظاهره أنه سمع في هذا الموطن كلام الله تعالى.
Kaga zahirin wannan cewa a wannan bigire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji zancen Allah ta'ala, sai dai ya ji ne daga bayan hijabi, irin da yadda Allah ta'ala ya faɗa.
لكن من وراء كما قال الله تعالى وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Allah ya ce wa ma kana li bashari nan yukallimahu Allah illa wahya naw min wara'i hijab.
أي وهو لا يرى.
Ai ma'ana wato zai ji zancen Allah amma ba zai gan shi ba.
حجب بصره عن رؤيته.
Ya sha makance ganinsa a bisa ganinsa.
فإن صح القول بأن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه
Imam Alƙali ya ce idan zance ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi ya ga ubangijinsa madaukakin sarki,
عز وجل فيحتمل أنه في
to za ta iya yiwuwa ba a irin wannan bigiran ba ne, bayan wannan ne ko kafin wannan, wanda aka ɗaukake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hijabi a bisa ganin nan nasa har sai da ya gan shi.
بعد رفع الحجاب
Allah ne masani.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
ثم اختلف السلف
Sannan marigaya suka ƙara wa juna sani da malamai.
والعلماء هل كان إسراؤه بروحه
Aka ce shin Isra'il da manzo Allah da ruhinsa ne, ma'ana yana bacci ne kawai aka ɗauki ruhinsa aka tafi da shi sai ya zama kamar mafarki, au jisari ko a da jikinsa ne, wanda shi fi inganci? Ala salasi maqalatin, wata zantuka guda uku.
وذهبت طائفة
To sai wasu jama'u suka tafi zuwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan Isra'i ne bai ruhi da jiki,
إلى أنه إسراء وأنه رؤيا منام.
kuma wannan wato mafarki ne wanda yake ruya ce ta mafarki aka yi kawai, mafarki ne.
مع اتفاق الأنبياء حق
Tare da cewa su malaman sun haɗu cewa mafarkin annabawa haƙon gaskiya ne kuma wahayi ne.
ووحي وإلى هذا ذهب معاوية.
Zuwa wannan ne sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan ya tafi.
وحكي عن الحسن.
Wanda ya rasu a shekara ta 60. Waru ya rawaito daga Hassan al-Basri, wanda shi kuma shekara ta 119 ya rasu ko 11. Wal mashhur, amma zance mashhuri, khilafu, sabanin wannan.
وإليه أشار محمد بن إسحاق.
Muhammad dan Ishaqa wanda ya rasu 151, shi kuma zuwa wannan ya nuni, sahibul magazi kenan.
وحجته
Hujjar su a nan shine faɗin Allah ta'ala:
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس.
Wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi.
وما حكوا
Da abin da suka hakaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
ما فقدت جسد رسول الله صلى الله عليه
Wata rasu shekara ta 57, tace ban rasu jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin ni ina mai rintsawa.
بينا أنا نائم وقول أنس وهو نائم.
Da faɗin Anas dan Maliku a ce a lokacin wato yana mai rintsawa a cikin masallaci mai alfarma, wanda ya rasu shekara 93 shi kuma Anas dan Malik.
وذكر القصة.
To sai ya ambaci wannan kissa.
ثم قال في آخرها.
Sannan ya faɗa a ƙarshen ta, ya ce sai na farka ina masallaci mai alfarma.
فاستيقظت وأنا بالمسجد وذهب معظم السلف
Amma marigaya wato da yawan sun tafi da sauran musulmai
والمسلمين إلى أنه إسراء بالجسد
zuwa cewa Isra'il da aka yi da manzon Allah bil jisadi, da jiki ne, kuma a watsake.
وفي اليقظة. وهذا هو الحق.
Alƙali ce wannan shine gaskiya.
وهو قول ابن عباس.
Shine faɗin Abdullahi bin Abbas da ya rasu shekara 68.
وجابر.
Da Jabir dan Abdullahi da ya rasu shekara ta 70.
وأنس.
Da Anas dan Maliku da ya rasu shekara ta 93.
Da Huzaifatul Yamani da ya rasu a shekara ta 33.
وعمر.
Da Sayyidina Umar dan Haddabi.
وأبي هريرة.
Da Sayyidina Abu Hurairata da ya rasu shekara ta 57.
ومالك بن ساسة.
Da Maliku dan Sa'sa'ata wanda shi ma ya rasu, wato yana da hadisai da yawa daga cikin sabon manzon Allah.
وأبي حبة البدري.
Da Abi Habbat al-Badariyu.
وابن مسعود.
Da Abdullahi dan Mas'udin.
والضحاك.
Da Dhahhaku dan Muzahim al-Khurasani 105 ya rasu.
وسعيد بن جبير.
Da Sa'id dan Jubairin 95 shi kuma ya rasu.
وقتادة.
Da Qatadatu dan Da'amatu shi kuma 117.
وابن المسيب.
Da Sa'id dan Musayyibi shi kuma 93 ko san fuka Da Ibn Shihabin Az-Zuhri 124.
وابن شهاب. وابن زيد.
Da wato Abdurrahman bin Zaid bin Aslama shi kuma 182.
والحسن.
Da Hassan al-Basri shi kuma 111.
وإبراهيم.
Da Ibrahim an-Nakhai shi kuma 96.
ومسروق.
Da Masruq al-Ajda'i shi kuma 63.
ومجاهد.
Da Mujahid dan Jabarin shi kuma 102.
وعكرمة.
Da Ikrima Maula ibn Abbas shi kuma 107.
وابن جريج.
Da Ibn Jurayj shi kuma 150.
وهو دليل.
Wannan shine dalilin faɗin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
وهو قول الطبري.
Shine kuma faɗin Imam Dabari da ya rasu 310.
وابن حنبل.
Da Ahmad dan Hanbali da ya rasu 241.
وجماعة.
Da wasu jama'a masu yawa daga cikin musulmai.
وهو قول أكثر المتأخرين.
Wanda wannan shine faɗin yawa yawan malamai wanda suke majinkirta daga cikin faƙihai da malaman hadisi da malaman tauhidi da malaman tafsiri.
وقالت طائفة.
Wasu jama'u sun faɗa Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance da jiki ne.
كان الإسراء يقظة من المسجد الحرام.
To wannan shine kauli na uku kenan. Eh, na farko sun ce bacci, na biyu kuma sun ce a watsake, wanda shine gaskiya wanda alƙali faɗa ya kawo kunzumin malaman nan. To kuma kauli na uku sai suka ce Isra'in wato da jiki aka yi. Eh, amma mi'rajin shi kuma wannan sai aka yi shi a cikin bacci. To amin.
يقظة من المسجد
Wato an yi shi ne a watsake daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdisi, amma zuwa sama kuma bin ruhi, da ruhi aka yi.
وإلى السماء. واحتجوا بقوله تعالى.
Sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa.
وجعل إلى
To sai Allah ya sanya shi masallaci wanda yake mafi nisa, shi ne na Baitul Maqdisi, shine wato gayan nan ta Isra'i.
الذي وقع التعجب فيه.
Wannan da wato al'adabi ya auku a cikin sa da girman alƙudura ta manzan ƙudura ta Allah da kuma yabo da ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallama bihi da shi, karamati lahu, da bayyana da karama gare shi, da yin Isra'i zuwa gare shi.
تمدوا وإظهار قال هؤلاء.
Su wa'annan malamai na ɓangare na uku suka ce
ولو كان الإسراء بجسده
inda wato Isra'in nan da jikin manzon Allah aka yi zuwa ƙari a bisa masallaci na Baitul Maqdisi, to da Allah ya ambace shi,
إلى زائد على ويكون أبلغ في المدح.
Sai ya zama to shine fi isuwa a cikin yabo.
ثم اختلف هذه الفرقتان.
To sannan wayannan firƙoƙi guda biyu suka saba.
هل صلى ببيت المقدس؟
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a Baitul Maqdisi ko bai yi ba?
في حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Anas dan Maliku da wani nasa.
ما تقدم من صلاة.
Abin da ya gabata na daga sallan nan tasa a cikin sa cewa Annabi ya sallah a Baitul Maqdisi ya limanci annabawa.
وأنكر ذلك حذيفة.
Amma Huzaifatul Yamani shi kuma sai inkarin haka.
وقال والله ما زال عن ظهر البراق
Har ma ya ce, na rantse da Allah, ba su gushe ba amsa, eh, ba su gushe ba suna kan burakan nan har sai da ya dawo.
قال القاضي.
Alƙazi ya faɗa, Allah ya gamdakatar gare shi.
والحق من
Kaga gaskiya daga wannan, abin da yake mafi inganci idan Allah ta'ala ya so, cewa Isra'i ne da jiki da kuma ruhi a cikin wannan kissa baki ɗaya.
والصحيح أنه إسراء وعليه تدل الآية.
A kansa ne a wato wannan aya ma tana shiryawa alayya kai nasa da labarai ingantattu da izina.
صحيح الأخبار ولا يدل عن
Ya ce ba za a bauɗe ba gabarin zahiri, ba za a bauɗe ba gabarin haƙiƙa zuwa a yi tawili,
ولا حقيقة إلا عند الاستهالة.
sai yayin korewa a mace abin ba zai yi ba.
وليس في الإسراء بجسده وحال يقظته
Ai babu wani korewa a cikin yin Isra'i da cikin manzon Allah da halin watsaka ta sa.
إذ لو كان مناما لقال بروح
Domin da ya kasance a bacci ne, to da sai ya ce subhanallazi asra bi ruhi abdihi, ba zai ce subhanallazi asra bi abdihi ba.
ولم يقل وقوله تعالى
Da faɗin Allah ta'ala da ya ce
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma zagal basar wa ma dage.
ولو كان مناما لما كان فيه آية
Idan da a bacci ne, ai da aya ba ta kasance ba cikin mu'jiza cikin sa, da mu'jiza ma ba ta kasance ba.
ولا معجزة ولما استبعده الكفار.
Yace ai da kafirai ma ba su gani san wannan abin ba.
ولا كذبوا.
Da ba sare bantar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
لا ينكر.
Wala tadda bihi du'afa man aslama. Da ba a samu raunanan da suka wato yi ridda daga cikin musulmai ba a wannan lokacin. Wa fitanu bi suka fitananta da wannan abu. Idan misal hada min al-manamati la yunkaru. Domin misalin irin wannan a cikin mafarki mafarki ai ba inkari. Eh. Wato ina tunawa muna kanana akwai Fatu, Allah ya masa rahama. Shi ne yake cewa ya yi mafarki ya tafi Maka. To da ya tafi Maka sai aka je har bakin za a shiga cikin Maka, sai tuna ai a ƙarƙashin matashinsa ya bar ko su biyu ko kawai biyu. Sai ce lalle sai ya dawo ya zo ya ɗauka. To yana dawowa kuma sai aka tashi daga bacci. To a nan wajen wato mahallin shahidi shine a mafarki komai na iya yiwuwa. Saboda an ce an yi mafarkin an je guri kaza, Baitul Maqdis, da kuma halin da zai mumarasa da mala'iku kamar yadda aka tara masa mala'iku ya limance su, da kuma halin da zai iya ganin Allah ya samu mushahada. Yawwa, sai za ka ce wato ma zagal basaru wa ma daga, ma kazabal fuadu ma ra'a.
ووجه الرابع.
Fuska ta huɗu
وهو أن يعبر
shine a fassara bacci hawuna wannan gurin a sakamannin mai bacci na daga kwantawa.
عن هيئة ويقويه قوله
Fadinsa yana ƙarfafa ta sa a cikin ruwayan nan ta Abdu dan Humaidu daga Hammamu dan Munabbiyin tsakanin ni ina mai rintsawa.
في رواية عن حماد بين وربما قال مضطجع.
Wata ya ce mutsajin ina mai kwanciya.
وفي رواية
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Hudubatu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin ni ina mai rintsawa a cikin Hadimu.
عنه وربما قال
Wato shine tsakanin rukunin yamani da ƙofa, to shine Hadimu.
في الهجر مضطجع.
Eh, wato kuma wannan gurin shi ake kiransa dai Multazam. Shi Hadim ɗin nan shine gurin da ake zuwa a rungume shi a roki Allah, sai Allah ya biya buƙata a take. Eh, wato yana da cikin guraren da Allah yake amsa addu'a kai tsaye. Eh, guri ne da ka zo ka samu dama ka rungume shi, ka gaya wa Allah bukatunka, shikenan sai Allah ya biya. Eh, mun taɓa faɗa ko wani ban Allah ya je gurin, wato irin mu ne talakawa, yana Allah ka bani dirhami riyal na Saudiya. Eh, Allah ya bashi riyal 1000, Allah ya bashi riyal 1000. Ashe shi wani ban Allah a baya a 10,000, Allah ya bashi riyal 10,000. Shi wani ban Allah a baya shi ya matsi yana da bukatu da yawa. Da ya kasa kunnan sai ji me yake cewa, kawai sai ya irgo dirhami 10,000 nan sai ta kungu kai Allah ya biya ba ta ka je ka. Shi kuma sai ya shiga ya rungume gurin ya tasa addu'a. Eh, to guri ne wanda Allah yake amsa addu'a kai tsaye.
وقوله في الرواية
Da faɗin nan nasa a cikin ɗaya ruwayar tsakanin mai rintsawa da mai farkawa, to sai ya zamanto ya ambaci kamannin nan nasa bin naumu da bacci, yayin da kamannin nan na mai bacci ya zamanto galiban a galibin lokaci.
بين النائم ويقول ما كان الهيئة وذهب بعضهم إلى أن هذه
Shashin malamai sun tafi ya zuwa cewa wannan ƙare-ƙare ma da aka ji minan nan wanda daga bacci da ambatan shaƙƙil baɗani tsaga wato ciki na manzon Allah sallama da kusancin Ubangiji madaukakin sarki
من وذكر شق البطن ودنو الواقعة في هذا الحديث
eh, wanda yake ya auku a cikin wannan hadisi.
إنما هي من رواية شريك
Kada ta tabbata daga ruwayan nan ta Shariku dan Abi Namirin ne daga Anas dan Maliku.
عن أنس وهي منكرة
Ita kuma wannan ruwaya ce munkara, saboda ta saba ta saba da sauran ruwayoyi na amintattu daga ruwayar shi Shariku dan Abi Namir.
روايته. إذ شق البطن
Domin tsaga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingantattu.
إنما كان في صغره عليه وسلم
Imam Alƙali ya ce, kada dai ya kasance a halin yana ɗan shekaru ne sallallahu alaihi wasallama kuma gabanin annabta.
وقبل النبوة
To amma wannan zance na Alƙali ya Allah ya kare da gare shi, Ibn Hajar da sauran malamai sun yi nakadi gare shi cewa babu shakka wato wannan tsagawa ta rabu, har wasu malaman sun ce gida uku, wasu ma sun ce gida huɗu. Akwai babban malamin nan da ya magana akan Isra'i da Miraji, a Muhammad, wato babban malamin nan Alawi Almaliki Almakki, to shi ma ya rubutu na musamman kuma ya kawo zantukan malamai da yawa kan cewa wato tsaga, wato wannan buɗe ƙirjin manzon Allah da aka yi, an yi shi har sau huɗu, kila kuma an yi shi sau uku, wanda shi fi inganci. To amma shi alƙaliyar ya taɓa kan cewa sau ɗaya aka yi kawai a lokacin manzon Allah yana mai yan shekaru kafin annabta.
ولأنه قال في
Kuma dan cewa shi ya faɗa a cikin hadisi, ya ce gabanin a aiko shi.
والإسراء بإجماع
Shi ko Isra'i da ijma'in malamai ya kasance bayan aiko manzon Allah ne.
كان بعد هذا كله
Kaga wannan dukkaninsa yana raunana abin da ya auku a cikin ruwayar nan ta Anas, tare da cewa shi Anas kansa ya bayyana, wato ba ta barki ɗaya ba,
مع أن قد بين من أنه إنما رواه عن غيره
cewa shi ya rawaito shi daga wajen waninsa ne.
وأنه لم يسمعه من
Ya ce kuma ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji ba.
قال مرة عن مالك بن
A wata marra ya ce shi ma ya rawaito daga Maliku dan Sa'sa'ata.
في كتاب
Ya zo a cikin littafin nan na Musulmi dan Hajjaju.
لعله عن مالك بن
Ya ce da Allah ya rawaito daga Maliku dan Sa'sa'ata, yana mai kokonto.
وقال مرة كان أبو ذر
Ya faɗa a wata marra Abu Zar al-Ghifari ya kasance yana zantarwa.
أما قول عائشة
To, alƙali ya riƙe cewa amma kaga faɗin na Aisha ta ce na barrashi jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
ما فقدت فعائشة لم تحدث به
To ai tana na Aisha bata zantar da labarin Isra'i
عن مشاهدة لأنها لم تكن حينئذ زوجه
amsa gani da ida ba. Domin a wannan lokacin ai bata zamanto mata ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
ولا في سن من يدرك
Imam Alƙali ce ai ba ta ma da shekarun da ta iya haddace a wannan lokacin.
ولعلها لم تكن
Imam Alƙali ce kai ta yi ma ba a haife ta ba a wannan lokacin. Alal khilaf fil Isra'i, a bisa saɓani a lokacin da aka yi Isra'i mataka ne yaushe kasance.
إن الإسراء كان في أول الإسلام.
To ai ko mu ba kamar sa alƙali ba, ai an san cewa annabi ya tare da Nana Aisha a Madina. Yawwa, annabi sallallahu ya tare da Nana Aisha a Madina ne, ba a Makka ba. Shi ko Isra'i gaba ɗaya ittifaki a Makka aka yi shi.
كان في أول الإسلام.
Ka gani, wato shi Isra'i a farkon musulunci ne.
على قول
A safadan Imam Zuhri da wanda ya dace da shi.
ومن بعد المبعث
Ya ce bayan an aiko manzon Allah da shekara guda ne da shekara ɗaya da rabi.
وكان عائشة في الهجرة
To ita na Aisha a lokacin da aka yi hijira, kaga dai ayan sai shekara 10 sannan aka yi hijira ko? To ita na Aisha a lokacin da aka yi hijira
بنت ناوي ثمانية
to 'yar shekara 8 ce. To kaga ashe ba a haife ta ba kenan.
وقد قيل كان الإسراء
Wasu malaman sun ce Isra'i ya kasance ga shekara 5 ne gabanin hijira.
وقيل قبل
Wakila aka ce a gabanin hijira ne da shekara guda.
والأشبه أنه لكمس
Zance mafi wato katari eh, wato cewa shekara 5 ne. To ma shekara 5 din ne, to a shikenan ita kuma shekara 8 a lokacin da aka hijira. Kaga shekara 3 kenan take shi. Kaga ba ta da shekarun da ta haddace abu.
أنه لخمس والحجة لذلك
To hujja dai akan wannan tana da tsayi.
ليس من
Imam Alƙali ce ba ta cikin bukatan mu.
وإذا لم تشاهد ذلك عائشة
Idan ya zama tuna na Aisha ba ta ga haka ba,
دل على أنها حدثت
to wannan zai shirya da cewa ta zantar ne bizalika an gairiha.
ولم
Eh, ma'ana ta rawaito daga wajen wani ne, ba wai ta rawaito ne kai tsaye ta gani kai tsaye ba.
نعم.
Saboda haka saboda haka ba za a rinjayar da labarin ta ba a bisa labarin waninta.
يرجى خبرها على خبر غيرها يقول كلام
Waninta kuwa yana faɗar sabanin abin da ta faɗa na daga abin da ya auku a nassi a cikin hadisin nan na Ummu Hani, in Allah ya kare yadda gare ta.
ما وقع في حديث
Waninsa kuwa Wato a hadisin Ummu Hani da waninsa wa aidan har ila yau.
أيضا. وليس حديث عائشة رضي الله عنها بالسابق.
Hadisin na Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, bai zamanto matabbaci ba.
حديث الأخرى
Sauran hadisan asbatu shi ya fi tabbatuwa.
لا نعني
Eh, ba muna nufin hadisin Ummu Hani ba, ba muna nufin wannan hadisin ba.
وما ذكر في خديجة.
Ba muna nufin hadisin da aka ambaci na Khadija ba, don wannan akwai maganganu a cikin isnadin su.
نعم. وأيضا وقد روي في حديث
Wani dalilin kuma an rawaito a cikin hadisin na Aisha Ta ce ban rashi jikin manzon Allah ba.
ما فقدت ولم يدخل بها النبي
Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tare da ita ba sai a Madina.
وكل هذا
To kaga duk wannan yana raunana wannan ruwayoyi.
بل الذي يدل عليه صحيح قولها
Bar dai abin da yake shiryawa daga mafi ingancin fadinta cewa da jikin manzon Allah aka yi.
إنه بجسده
Ai kaga shi sa ɗazu da aka jero malamai hadda na Aisha a cikinta, wanda suka tabbatar da cewa da jikin manzon Allah da ruhinsa aka yi baki ɗaya.
لإنكارها أن تكون رؤياه لربه
Saboda ai ta yi inkari Ru'ya ainin, eh, ta yi inkarin cewa wato ganinsa da ubangijinsa wato gani ne wanda yake na idaniya.
ولو كان عندها مناما
Inda a gurin na Aisha a mafarki ne, ba za ta inkarin ganin Allah ba da manzon Allah yi.
لم تنكر وإن قيل فقد قال الله تعالى
Idan an ce to ai Allah ta'ala ya faɗa ya ce
ما كذب الفؤاد ما رأى
ma kazabal fu'adu ma ra'e.
وقد جعل ما رآه للقلب.
Kaga a nan Allah ya sanya abin da annabi ya gani liqaibu ga zuciya.
وهذا يدل على أنه رؤيا نوم
Duk wannan yana nuni a bisa cewa gani ne na idani na bacci kuma wahayi ne, ba gani ne na idaniya ba da kuma hissu wanda yake na wato wanda a iya gani a taba.
وواي لا مشاهدة نعم. قلنا يقابله قوله تعالى
Sai muka ce faɗin Allah ta'ala ya yi muƙabala da wannan wato fahimta shine faɗin Allah ma za galbasar wa ma dage.
ما ذاق البصر وقد أضاف الأمر للبصر.
Kaga a nan Allah ya raba lamarin bilbasar ga gani.
وقد قال أهل التفسير في قوله
Malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala
ما كذب الفؤاد ما رأى
ma kazabal fu'adu ma ra'e.
أي لم يوهم القلب العين غير الحقيقة.
Ma'ana zuciya bata wahimtar da idaniya wani hakika ba.
نعم.
Eh, abin da wato zuciyar ta riya shine abin da idan ya gani. Bal saddaka Bar dai wato shi zuciyar ta gasgata abin da ido ya gani ne.
صدق رؤيتها. وقيل ما أنكر قلبه ما رأته عينه.
Wakila aka ce zuciyar manzon Allah bata inkarin abin da idaniyan manzon Allah ta gani ba sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه جل وعز.
To amma ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi ga ubangijinsa madaukakin sarki,
فاختلف السلف فيها.
marigaya sun ƙara wa juna sanya cikin ta.
فأنكرت وعائشة رضي الله عنها.
To sai na Aisha Allah ya kare da gare ta ta inkarin wannan.
نعم. حدثنا أبو الحسين
Abul Husaini ya mana hadisi shine Siraj dan Abdul Maliki Al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi Da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قراءتي عليه. قال حدثني أبي وأبو عبد الله
Yace babana ya zantar da ni da Abu Abdullahi dan Attabin malamin furuwa suka haɗu suka ce
قال حدثنا القاضي يونس بن مغيث.
Alƙazi Yunus dan Mugisin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الفضل الصقلي.
Yace Abul Fadl Saqaliyu ya zantar mana.
قال حدثنا ثابت بن
Yace Sabitu dan Qasim ya zantar mana dan Sabitu daga baban nasa Qasimu da kakansa Sabitu suka haɗu suka ce
عن أبيه وجده قال حدثنا عبد الله بن علي.
Abdullahi dan Aliyu ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Mahmudu dan Adama ya mana hadisi.
قال حدثنا وكيع عن ابن أبي
Yace Waki'u ya mana hadisi daga Ibn Abi Khalidin daga Amiru shi kuma daga Masruq al-Ajdai cewa shi ya faɗa ga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta
عن عن أنه قال يا أم المؤمنين هل رأى محمد ربه؟
ya mahaifiyar muminai Ita ce mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ga ubangijinsa?
فقال لقد كف شعري مما
Sai take cewa ta ce hakika tsigar jikina mata tashi saboda abin da ka faɗa.
ثلاث من حدثك بهن.
Ta ce abu uku. Wato akwai wani babban malamin nan Imamun Nawawi. A Annawawi yana da littafi na musamman da ya yi sharhin Aqidatul Awam. To shi da ya tashi fassara wannan hadisi sai ya fassara shi akasin yadda ake fassarawa. Sai ce lokacin da ake tambayar Nana Aisha hal ra'a Muhammadur rabbahu, ce wata laqad kafa shari'in makulta, wato kai kana kokonto ma akan annabi ya ga Allah. Eh, shi sa ai sa wato kafa shari'in makulta ai abu uku, wato wannan magana tabbas ce annabi ya ga Allah. Eh, a samu wanda zai kokonto. To amma wannan magana ta Imam Nawawi Aljawi ta saba da zantukan malamai da yawa da suka kawo hadisin. Har ma alƙaliyar a ciki nan gashi yanzu mun wuce yana faɗa cewa da mafarki ne da Nana Aisha bata inkari ba.
Amma da yake ba a gurinta da jikin manzon Allah aka yi da ruhinsa, shi sa take inkarin ganin Allah da zahirinsa. Amin.
وقد كذب.
Ta ce duk wanda ya baka labarin abu uku to yayi garaji.
من حدثك أن محمدا
Wanda ya zantar da kai cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa, yayi garaje, yayi saurin faɗa kafin a ce faɗa.
فقد كذب. ثم قرأت.
Al'ayata, sai ta karanta wannan aya, la tudriku wal absaru, la tudriku wal absaru, al'ayata har zuwa ƙarshen aya.
وذكر الحديث.
To sai ya ambaci hadisi har zuwa ƙarshen sa.
نعم. وقال جماعة بقول
Wasu jama'u sun faɗa da faɗin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
هو المشهور عن ابن مسعود.
Wannan shine zance mashuhuri daga Abdullahi dan Mas'udin.
ومثله عن
Misalin wannan ya zo daga sayyidina Abi Hurairata cewa shi ya faɗa, kada dai ya ga mala'ika Jibril ne, an kuma yi saɓani a kai nasa.
إنما رأى جبريل. واختلف عنه. وقال بإنكار هذا وامتناع رؤيته في الدنيا
Jama'atun, wasu jama'u daga cikin malaman hadisi da faƙihai da masu ilimin tauhidi sun yi faɗa da inkarin wannan magana da kuma cewa ba zai yi a ga Allah a duniya ba.
نعم. والمتكلمين.
Da malaman tauhidi.
وعن ابن عباس رضي
An kamo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa ya gan shi bi ainihi da idaniya ta sa.
أنه رآه وروى عطاء عنه
Imam Adawu ya rawaito anu gare shi cewa ya gan shi da zuciya ta sa.
أنه رآه بقلبه. وعن أبي العالية
An kamo daga Abil Aliyat da gare shi cewa ya gan shi da zuciya ta samara ta sau biyu.
رآه وذكر ابن إسحاق
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya ambata cewa Abdullahi dan Umara
أن ابن عمر أرسل إلى ابن عباس
ya aika wajen Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, yana tambayar sa,
رأى محمدا ربه؟
shin annabi Muhammad ya ga ubangijinsa?
قال
Sai ce ƙwarai ku ya gan shi.
والأشهر
Zance mafi shahara anu gare shi
أنه رأى ربه بعينه.
cewa annabi ya ga Allah da idaniyarsa.
روي ذلك عنه من طرق.
An rawaito wannan da gare shi na daga tafarkai.
وقال إن الله تعالى اكتس موسى بالكلام
Wa qala, har ya ce, Allah ta'ala ya kemanci Annabi Musa bil kalamu da zance, shi kuma Annabi Ibrahim ba da badadinta, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin Allah.
وإبراهيم بالخلة ومحمدا وحجته قوله تعالى
Hujjarsa nan faɗin Allah ta'ala,
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه
ma kazaba al-fu'adu ma ra'e, abatumarunahu ala ma yare,
ولقد رآه نزلة
wa laqad ra'ahu nadratan ukhra.
قال الماوردي قيل إن الله تعالى قسم كلامه
Imam al-Mawardi ya faɗa, aka ce hakika Allah ta'ala ya raba zancensa da ganinsa tsakanin Annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ورآه محمد
To sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah sau biyu.
وكلمه
Annabi Musa ya yi zance da Allah sau biyu.
وحكى أبو الفتح
Abu Lafatayar Raziyu ya kaito da Abu Laisa Samarkandiyu ya rawaito ita wannan hikaya da Kabul Abari.
أبو الليث الحكاية وروى عبد الله بن الحارث
Abdullahi dan Harisu ya rawaito,
قال اجتمع ابن عباس
ya ce Abdullahi bin Abbasin ya haɗu da shi da Kabul Abari.
قال ابن عباس
To sai Abdullahi bin Abbasin ya ce, amma mu Bani Hashim muna cewa
أما نحن بني فنقول إن محمدا قد رأى ربه.
hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa har sau biyu.
فكبر كعب
To sai Kabul Habari ya kabbara hatta har sai da duwatsu suka yi masa amsa amo.
جاوبته وقال إن الله قسم رؤيته وكلامه
Wakala ya ce, Allah ya raba zancensa da kuma wato ganinsa tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa.
بين محمد كلمه موسى.
To sai Annabi Musa ya zance da Allah.
ورآه محمد
Shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da zuciyarsa.
وروى شريك
Shariku dan Abi Namirin ya rawaito daga Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kare yadda gare shi, a cikin fassara ita wannan aya ya ce,
في تفسير الآية رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa.
وحكى السمرقندي
Imam Samarkandi ya kaito daga Muhammad dan Kabin Al-Quraziyu da Rabi'u dan Anasin
أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, shin kaga Ubangijinka ya Rasulullahi?
هل رأيت ربك؟
Sai manzon Allah ya ce, na gan shi da zuciyata, ban gan shi da idaniyata ba.
رأيته بفؤادي ولم أره وروى مالك بن يخامر
Maliku dan Yukhamira ya rawaito daga Mu'azu dan Jabalin
معاذ عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce na ga Ubangiji na.
رأيت ربي وذكر كلمتان فقال يا محمد
To sai ya ambaci wata kalma. Eh, sai ke cewa eh, wato ra'aytu rabbi fi ahsan sura kenan.
نعم.
Na ga Ubangiji na a cikin mafi kyawun sura. To amma malamai sun tabbatar da wannan halin hali ne na manzon Allah. Yawa kyawun sura manzon Allah ne ado, to sai ga Allah. Amma ba Allah ne a cikin sura ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai ke cewa ya Muhammadu ya Rasulullahi fi ma yahtasimul malawul a'la. Jama'a madaukaka akan me suke tattaunawa? Eh.
الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa.
وحكى عبد الرزاق
Abdurrazzaq Sanani ya rawaito cewa Hassan al-Basriyu ya kasance yana rantsuwa da Allah.
أن الحسن كان يعرف بالله لقد رأى محمدا ربه.
Ya ce wallahi annabi Muhammadu ya ga Allah.
وحكى أبو عمر الطلمنكي عن إكرمة وحكى بعض المتكلمين هذا المذهب عن ابن مسعود.
Abu Umar da Laman Kiyu ya kai toshi daga Ikirma. Shashin malaman tauhidi sun rawaito wannan matafiya daga Abdullahi dan Mas'udin.
وحكى ابن إسحاق أن مروان سأل أبا هريرة هل رأى محمد ربه؟
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya kaito cewa Marwanu dan Hakamu ya tambayi sayyidina Abu Hurairata, shin annabi Muhammad ya ga ubangijinsa?
فقال نعم.
Sai ce ƙwarai kuwa.
وكان النقاش عن أحمد بن حنبل أنه قال
Malam Naqashi ya kaito daga Ahmad dan Hanbali cewa Ahmad dan Hanbali ya ce,
أنا أقول بحديث ابن عباس
ya ce ni ina faɗa da hadisin Abdullahi bin Abbasin
بعينه رآه رآه حتى انقطع نفسه.
cewa ya ce Allah, wato annabi sallallahu ya ga annabi sallallahu da idansa, ya gan shi, ya gan shi, har sai da numfashin Ahmad dan Hanbali ɗauki yana cewa ra'ahu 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 ra'ahu.
وقال أبو عمر قال أحمد بن حنبل رآه بقلبه.
Abu Amrin ya faɗa, ya ce Ahmad dan Hanbali ya ce, ya ce Allah manzala ya ga Allah da zuciyarsa.
وجبنا عن القول برؤيته في الدنيا بالأبصار.
To sai tsoron wato kada ya halatta ganin Allah a duniya bil absar da maganai.
نعم.
Eh, to amma wannan dama ai daga cikin sai manzon Allah ne. Eh, shi sa malamai suka tabbatar da cewa ba mai ganin Allah. Eh, man qala fi dunya yarahu bi ainihi fa zalika zindiqun daga wata marrada. Ai duk wanda ya ce ya ga Allah da idansa to wannan zindiki ne. Yayi shishigi kuma ya tsallake iyaka. Ba a ganin Allah. Eh, ana ganin Allah da zuci amma ba a ganin Allah da idanuwa. Eh, amma ganin Allah da zuci wannan ana yi. Kuma wannan abin da Allah ya hoye wasu na yi. Eh, an samu wani a zamanin Sidi Abdul Qadir Jilani, Allah ya kare da gare shi. Ya ce ai shi ya ga Allah. To an ce ana shirye-shiryen za a je a masa, za a kashe shi. Sai to a fara tambayar wato wayanda su ne jagororin sufayen na duniya. To za ka tambaye shi. Aka ce ga wani ya ce ya ga Allah. Aka ce tambaya to yana cikin halin sukuru ne ko kuma yana cikin halin sahawu ne? A watsake ike ko yana cikin maye ne na sanin Allah? Aka ce ai a watsake yake. Sai ce a kira shi. Zai masa interview. Sai ce kaga Allah? Ya ce na ga Allah. Ba tsoro. Ya fasan kashe shi za a yi a wannan abun. Sai ce masa to kai ga yamin yadda ka ga Allah. Sai ce ai in qalaba basari fi basirati fasiltu kulli basara fara'aitu man laysa kamithlihi shay. Domin akwai basaru akwai basiratu. Basaru shine ido, gani da ake da ido. Basiratu kuma gani na zuci. Sai ce in qalaba basari fi basirati. Ni basaru nawa ne ya juye ya koma cikin basira tawa. Fasultu kulli basaran, sai gaba ɗaya na zama ba ni, na zama ni ne basaru kawai. To ta haka daga Allah. To sai da ce ku ƙyale shi, wannan bawan Allah ne. Eh, bawan Allah ne. Eh, ba itikadin ya ga Allah da, domin da ya itikadin ya ga Allah da ido to kisa ne, ba wata magana. Allah ka sa mu dace.
آمين.
Mm. Amin.
وقال سعيد بن جبير لا أقول رآه.
Sa'idu dan Jubairin ya faɗa, eh, wannan fa duk ana magana akan manzon Allah. To ya kuma wani zai wuce shi kuma ya ga Allah? Nan ga malamai suna kaiwa suna kawowa. To shi Sa'id dan Jubair yana cewa la aqulu ra'ahu wala lam yarahu. Ni ba zan ce ya gan shi ba, ba zan ce bai gan shi ba. Domin kowanne akwai hujja a ciki. Kowanne in ka ce ba bai gan shi ba akwai dalili. In ka ce ya gan shi akwai dalili. Shi sa Ibn Hajar al-Asqalani da aka yi mata tambaya a cikin Fathul Bari game da sha'anin ganin Allah, manzon Allah ya ga Allah?
نعم.
Sai ce ƙwarai ko ya ga Allah.
نعم.
Saboda me? Sai ce saboda hadisin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito ta hanyar Anas, a ta hanyar Abdullahi bin Abbas. Sai to ya zaka da hadisin na Aisha? Na Aisha tana cewa annabi bai ga Allah ba. Sai ce to sai mu ce sai mu kafa hujja kuma da hadisin Annabi Muhammadu.
Domin shi ya ce ra'aitu rabbi, sai ce wa qaulur rasulillahi aula min qauli Aisha. Eh, wannan shine abin da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari.
وقد اختلف في
Hakika an ƙara wa juna sani a cikin tawilin wannan aya daga Abdullahi ibn Abbasin da Ikrima wa ibn Abbasin da Hasan al-Basri da Abdullahi dan Mas'udin. An hakaito daga Abdullahi dan Abbasin da Ikrima cewa ya gan shi da zuciya ta sa. An kaba daga Hasan al-Basri da Ibn Mas'udin ya ga mala'ika Jibrilu.
وكا عبد الله بن أحمد بن
Abdullahi dan Ahmad dan Hanbali ya kaito daga babansa yake cewa ya gan shi.
وعن ابن عطاء
An kabo daga Ibn Adayin a cikin faɗin Allah ta'ala:
ألم نشرح لك صدرك.
Alam nashra laka sadraka.
قال شرح صدره للرؤية.
Yace Manzo Allah, Ubangiji wannan sarki ya buɗe ƙirjin manzon Allah lirru ya ce dan ganin sa.
وشرح صدر موسى
Ya buɗe ƙirjin Annabi Musa dan zance ga Allah.
قال أبو الحسن بن إسماعيل
Abu Hasan Ali dan Isma'il al-Ash'ari, shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a kenan na gaskiya. To yana faɗa, Allah ya yarda da shi. Wa jama'atun, da wasu jama'u, min ashabi, daga cikin mabiyansa.
أنه رأى الله تعالى
Cewa ya ga Allah ta'ala bi basari, da idansa, da idan da yake kansa, sallallahu alaihi wasallam.
وعيني رأسه
Wa kala, ya ce dukkan wata aya
كل آية أوتيها نبي من
da aka ba wa wani annabi daga annabawa, tsiya da amincin Allah ya tabbata gare su, to an bawa An bawa annabin mu sallallahu alaihi wasallam misalinta.
وقد أوتي مثلها صلى الله عليه وسلم. وخص من بينهم
To kuma sai aka keɓance shi tsakaninsu da fifita shi da ganin Allah.
ووقف بعض مشايخ
Amma shashin shehunan mu sun yi tawakkufi a cikin wannan.
وقال ليس عليه
Ya ce ai babu dalili mabayyani a cikinsa.
لكنه جائز.
Sai dai cewa ganin annabi ya ga Allah wannan halal ne, an ja'izun an yakuna, tabbatu haka halal ne, wannan ba abin da zai hana ka, domin fallahu mawjudun wa ma fi damtira wa kullu mawjudin yasihu an yura. To Allah masa Allah samamme ne, babu mai kokonto akan wannan, abillahi shakun. Kuma wa kullu mawjudin yasihu an yura, duk wani samamme ganin sa wato halittacce ne a cikin hankali.
قال القاضي أبو الفضل وفقه
Alƙadi Abul Fadli, Allah ya gama dakatar gare shi, ya faɗa.
والحق الذي لا امتراء فيه
Yace kaga gaskiya wadda babu kokonto cikinta,
أن رؤيته تعالى في الدنيا جائزة
cewa ganin Allah ganin Allah a nan duniya halal ne a hankalce.
عقلا وليس في العقل ما يحيلها.
Babu wani abu da zai kore ganin Allah a cikin hankali.
والدليل على جواز
Kuma dalili a halaccinta a nan duniya
سؤال موسى عليه السلام لها.
shine roƙon da Annabi Musa ya ga Ubangiji: arini anzur ilaika.
ومحال أن يجعل نبي ما يجوز على الله
Kuma ya korarren abu ne a ce annabin Allah ya zama bai san abin da ya halarta ga Allah ba da abin da bai halarta ga Allah ba.
وما لا بل لم يسأل
Bari dai Annabi Musa bai tambaya ba sai abin da yake halattacce, ba abin da yake korarre ba.
ولكن وقوعه ومشاهدته من الغيب الذي لا
Sai dai aukuwa ta sa da wato ganin sa yana cikin gaibi, wannan da babu wanda ya san shi sai wanda Allah ta'ala ya sanar.
فقال له الله
To sai Allah ta'ala ya faɗa ga Annabi Musa: Lan tarani.
لن تراني. أي لن تطيق ولا تعتمل رؤيتي.
Ma'ana ba za ka iya ba, ba za ka iya jure ganina ba.
ثم ضرب له
To sai Allah ya buga masa wani misali na daga abin da yake mafi ƙarfi daga jikin Annabi Musa, shi ya fi tabbatuwa, wanda shine wannan dutse.
ما هو أقوى وأثبت وكل هذا ليس فيه ما يحيل رؤيته في
Dukan wannan babu abin da zai kore ganin Allah a nan duniya.
بل فيه جوازها
Bar dai a cikin ta akwai halaccin haka a bisa jumla baki ɗaya.
على الجملة. ليس في الشرع دليل قاطع
A cikin shari'a babu wani dalili yanke a bisa koruwa ta ko hannuwarta, domin dukkan samamme ganinsa wato ja'iza halal ne, ba abu ne korarre ba.
على إذ كل موجود ورؤيته غير مستحيلة ولا حجة لمن استدل على منعها
Babu hujja a cikin wanda ya kafa hujja a bisa cewa ba za a iya ganin Allah ba, da faɗin Allah ta'ala:
بقوله تعالى لا تدركه الأبصار.
La tudriku al-absaru.
لاختلاف التاويلات في الآية.
Saboda akwai saɓani na tawili a cikin aya, kuma dama wannan shine kafa hujja da umumi. Ayin an kafa hujja da umumi baya yiwuwa a ce shi za a haɗe shi a fusako, domin an samu umumi ana samun hususi ai.
Bare musamman shi wannan hususiya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
إذ ليس يقتضي قول من قال في الدنيا الاستحالة.
To kuma shi korewa baya hukunta faɗin wanda ya faɗa haka a nan duniya.
وقد استدل بعضهم
Shashin malamai sun gama hujja da ita wannan aya kanta a bisa halaccin ganin Allah da rashin koruwarta a bisa jumla baki ɗaya.
على جواز الرؤية وعدم استحالتها وقد قيل لا تدركه الأبصار الكفار.
Eh, shau Fairamma shi ya fassara wannan ko cewa ihada ake nufi. Shi sa malamai suke cewa fassara wal Fairamma bil ihada wa zaka qaulun bil huda anada. Eh, kamar yadda zo a cikin Nazmul Kubra kenan cewa Shehu Fairamma ya fassara ta da ihada. La tudrikul absaru ma'anarsa la wato maganai ba za su kewaye da sanin Allah ba, domin shi Allah shine bi kulli shay'in muhidun. To fa kaifa yuhadu bihi kuma? To saboda haka ba zai yi ba.
وقيل لا تدرك أبصار لا تحيط به.
Wakila aka ce Aka ce la tudrikul absaru, wato maganan kafirai ne ba za su iya ganin Allah ba. Eh, wakila aka ce la tudrikul absaru la tuhidu bihi, wato wannan la tudriku ɗin nan ba za su kewayewa da shi ba.
وهو قول ابن
Wanda shine faɗin Abdullahi ibn Abbasin.
وقد قيل تدركه أبصار
Hakika an faɗa maganai ba sa ganin Allah, wa inna ma yudrikuhul mubsiruna, masu gani ne ke ganin Allah.
وكل هذه التاويلات لا تقتضي منع الرؤية
Duk wa'annan tawilai ba ta hukunta hana ganin Allah, ba ta kuma kore ganin Allah.
ولا استحالتها. وكذلك
To haka nan ba su da hujja gare su a faɗin Allah da ya ga Annabi Musa lan tarani, da faɗin nan nasa da ya ce tubtu ilaika,
وقوله تبت إليك لما قدمنا ولأنها نعم
saboda abin da muka gabatar da shi cewa mi cewa Annabi Musa ya roki abin da yake halattacci. Ba zai yi Annabi Musa ya zama bai san abin da ya halatta ga Allah ba. Eh, wa kaunu Musa sa'ala ilaha an amriha gadan lana dalila ko. Eh, iz misluhu la yajhal mahala fi haqqi man kallamahu ta'ala. Ba zai yi a ce ya kasa sanin abin da wato yake halattacce ga Allah ko abin da ba zai yi ga Ubangiji ba, a kuma haƙƙi irin na Annabi Musa wanda Allah ya zance da shi.
ولأنها ليست على الأموم.
Kuma dan wato kasancewar ta ba afsa gamewa ba ne ba, tunda Annabi Musa shi aka ce ba zai ga Allah ba, ba kuma ce kuma kowa ba zai ga Allah ba.
ولأن من قال
Kuma wanda ya ce ma'ana ta ba za ka ganna a nan duniya ba, ai shi ma ga ai tawili yayi.
لن تراني إنما هو وأيضا فليس فيه نص الامتناع.
Wani dalilin kuma A cikin dai wannan aya ko wannan nasoshi babu nassin hanawa.
وإنما جاءت بها
Kadai dai ta zo ne a hakkin Annabi Musa kadai.
وحيث تتطرق التاويلات
To duk lokacin da aka ce tawili ya shiga
وتتسلط الاحتمال
kuma ɗaukan fassarori ta salladu a cikin nassi,
فليس للقطع إليه سبيل.
To ba dama a yi yanke a cikinsa.
وقوله تبت إليك
Faɗin Annabi Musa da ya ce da Ubangiji tubtu ilaika,
أي سؤالي ما لم تقدره لي.
ma'ana saboda tambayar da na yi abin da baka kaddara shi gare ni ba.
وقد قال أبو بكر
Hakika Abubakar al-Huzaliyu ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala lan tarani, ai ma'ana ɗan adam ba zai iya
في قوله لن أي ليس لبشر أن يطيق أن ينظر إلي في الدنيا
ya yi duba zuwa gare ni a nan duniya ba,
أنه من نظر إلي مات.
cewa wanda ya duba zuwa gare ni zai mutu a take.
وقد رأيت لبعض السلف
Na gani daga sashen marigaya da kuma majinkirta ma'ana ta sa
ما معناه أن رؤيته تعالى
cewa ganin manzon ganin Allah ta'ala a nan duniya abu ne wanda ba zai yiwu ba
ممتنعة لذاب تركيب آل الدنيا
saboda raunin tarkibin mutanen duniya da ƙarfinsu
وقواهم وكونها متغيرة
da kasancewarta, wato kasancewar jikin ɗan adam mutagayyar ta mai canjawa ce, wato karan bara ne da afata ga aibobi da karewa.
أردا والفناء لم تكن لهم قوة على الرؤية.
Saboda haka ba su da ƙarfi a bisa iya ganin Allah.
فإذا كان في الآخرة وركبوا تركيبا آخر
Amma idan an je ranar lahira aka yi musu wani tarkibi daban wanda babu karewa, aka azurta su ƙarfi tabbatacce wanzajje,
ورزقوا قوة وأتم أنوار أبصارهم
aka cika wato hasaken nan na maganansu eh, da zukatansu,
وقلوبهم قووا بها على الرؤية.
Sai su samu ƙarfi da ita a bisa ganin Allah.
وقد رأيتنا وهذا لمالك بن أنس.
Imam Alƙali ya ce na ga wato katarnin wannan ga Imam na Maliku dan Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa ba.
قال لم ير في الدنيا لأنه باقي لا يرى الباقي بالفاني.
Ba a ganin Allah a nan duniya, domin Allah wanzajje ne. Kuma ba a ganin wanzajje da abin da zai kare shi ne idan ‘yan duniya.
فإذا كان في الآخرة
Amma idan aka ce yau an zo lahira,
ورزقوا أبصارا
aka azurta su wato maganai wanzazzu,
بقي الباقي بالباقي.
To suke nan sai a ga albaki bilbaki. Eh, sai yi wanzajje sai ga albaki, wanda shi wanzuwarsa wato ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Shi ko wanzuwar ɗan aljanna tana da farko, sai dai ba ta da ƙarshe.
وهذا كلام
Wannan zance ne kyakkyawa kuma daddada.
وليس فيه دليل على استحالة.
Eh, babu dalili a bisa kore haka, illa sai ta ɓangaren raunin nan na iko.
إلا من حيث ضعف فإذا قوى الله تعالى
Amma idan Allah ta'ala ya ƙarfafi wanda ya so daga cikin bayansa kamar manzon Allah, ya ba shi iko a bisa ɗaukan nauyin gani, ai ba zai hana haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
وأقدره لم يمتنع في وقد تقدم ما ذكر في قوة
Hakika ya gabata na daga abin da aka ambata a cikin ƙarfin ganin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
محمد صلى ونفوذ إدراكهما بقوة إلهية منها
da zarcewar ganin su da ƙarfi na Ubangiji, wannan da aka ba su ita saboda riska abin da suka riske shi da ganin abin da suka gan shi.
ورؤية ما والله وقد ذكر القاضي أبو بكر
Allah ne masani. Hakika alƙazi Abubakar al-Baqillani ya faɗa.
أثناء أجوبته
Eh, wato Qazi Abubakar al-Baqillani yana daga cikin manyan malamai na mazhabin Ash'ariyya.
عن
Su kusan su ne ma jagororin Ash'ariyya bayan Abul Hasan al-Ash'ari. Domin ana cewa bayan Ash'ari ya rasu, to Baqillani shine ya zamanto shajar fi haluqil mubtadi'in. Shine ya zamanto wato kaya a cikin makogaran yan bid'a. Yan bid'a ɓangaren ce yan bid'a, wato su ne irin wayannan mutanen da ake magana kansu, irin su murji'awa, irin su jabariyawa, irin su qadariyawa, irin su wato hawarijawa da sauransu, shi'a da kuma rafizawa. Wayannan su ake kiransu yan bid'a. Amma a yau an je da abubuwa suka juye, da an gankar tarbi, an gan kana zuwa wazifa, kana zuwa mi'adi, kana zuwa zikirin juma'a, sai a ce dan bid'a. Kuma abin mamaki, su masu cewa dan bid'an nan, idan bincike i bincike ba za ka gane su ne yan bid'as. Domin Imam Maliku, kamar yadda aka rawaito a cikin tafsirin Qurtubi da sauran littattafansa, yana magana cewa ana magana cewa kowane lokaci a ƙarƙashin sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ana cewa komai ana so a yi shi da gaggawa inda yana alkhairi ne. Idan za a yi sallah, in lokaci yayi, a yi sauri a yi sallah. Yace banda sallah guda ɗaya, ita ce sallar azhar. Ita sallar azhar ita ana son a yi jinkiri, kar a yi ta a farkon lokaci, a bari sai rana ta yi sanyi sannan a yi ta. Sai Maliku ya ce mi masu yin sallah da gaggawa na azhar, to wannan tilka salatul khawariji, sallar khawarijawa ce. Kuma su waye khawarijawa? Su ne mutanen da suka taso a cikin, suka samu sahabban manzon Allah, suka nuna ma sun fi sahabban ilimi, sannan suka nuna ma su ne ma musulmai, sahabban ma ba musulmai ba, ba su taɓa ganin annabi ba a cikinsu, amma su ne masu wannan aƙidar. Su ne masu aƙidar idan mutum ya zunubi kafiri ne. Irin wanda su ma wayannan da suka zo daga farkon su, abin da suka fara kenan, da sun kalli wasu cewa ai wanda yayi kaza rubutu kafiri, shirka, wanda ya sa laya mushriki, wanda ya kaza mushriki. To daga baya suka fara gyarawa yanzu, bayan bincike ya fara bincike. To kaga wannan ke ƙara nuna idan bincike i bincike za a gane wai su waye yan bid'ar ne. Za ka zo na cikin sana cewa lalataccen Ahlus sunna ya fi gyararren ɗan bid'a. To gaskiya ya faɗa, amma su waye yan bid'as? A nan bincike inki. Ai hadisi ya tabbata, asari na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce duniya ba za ta tashi ba sai bid'a ta koma sunna, sunna ta koma bid'a. Yanzu waɗanda ka zo ka samu suna kan tafarki na ƙwarai, wanda kana ƙarami Allah Allah kake in Allah ya kai ka matsayin su, kai ma ka cika kana wannan ɓangaren. Dan lokacin kafin shiga wannan abubuwan kowa ya sani, duk lokacin da ka zo ka samu ana zikirin Allah, ana ambatan Allah, ana zikiri, ana al'amura, babban burin ka in za ka rasu ka rasu a irin wannan gurin. Babban burin ka kenan. To amma yanzu da aka zo aka juye abin, sai ake ganin ma waɗanda ba sa, wanda suka nisanci wannan abin, wai su ne musulmai na ƙwarai. Su kuma waɗannan su ake ganin su yan bid'a, ake ganin su ba mutanen kirki ba.
Kai ka san ƙarshen zamani ya zo mana. Kuma ɓatattun wanda suka karatu a wajen ɓata gari, su malaman nan suna tsaye, su kuma suna zaune. Su za su zo su samu malaman da suke ba da karatu irin zamanin manzon Allah. Annabi na zaune, sahabbai sun kewaye shi, haka ake karatun zauri. To amma irin wannan su ake wulaƙanta yanzu. Babu shakka akwai ƙalubale. Shi yasa lalle ne mu tashi tsaye mu jajirce. Na sha faɗa da yawa, idan muka duba littattafan da aka yi su shekara 1000 da suka wuce, za mu ga idan ka ana cewa 'yan bid'a, 'yan bid'a, sai ka ji irin waɗannan masu da'awar bid'a su ne a ciki, domin aƙidarsu da aikin da suke yi shine a cikin waɗannan mutanen. Amma ba za ka taɓa ji ka ɗauko littafin Maqalatul Islamiyyin na Abul Hasan al-Ash'ari, a cikinsa ba za ka ji ya jero 'yan bid'a ya ce maka sufa yana ciki ba. Ka ɗauko littafin Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Ibn Hazm al-Andalusi, ba za ka taɓa ji a ciki ya ce maka sufaye 'yan bid'a ba ne ba. Ka ɗauko littafin Shahrastani, Al-Milal wan Nihal, ba za ka taɓa ji a cikinsa an ce maka sufaye 'yan bid'a ba ne ba. In ka ɗauko littafin wato Al-Farqu Bainal Firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, wanda ya rasu 422, tsakanin mu da shi shekara 1000 da wasu abubuwa da yawa, tun yau da 45 muke ciki. To amma ba za ka ji a cikin littafin ya ce maka sufaye 'yan bid'a ba. A sai littafin da ake buga yanzu sababbi 'yan shekara 10, 20, ga sanan su za ka ji an ce maka sufaye ma 'yan bid'a. Kaga ashe wannan suna ne wanda suka kirkiro shi. Illa asma'un sammaytum antum, ku kuka kirkiro sunayen ko kuma dora mutane su. Saboda haka sufaye ba 'yan bid'a ba ne, ban kai neman tatattun Ahlus sunna na gaske, to su ne wayannan. Shi yasa duk mutumin da ya bincike a littafan sufaye abin da zai gani kenan. Saboda haka wato lalle ne sai mun kula da irin wayannan al'amuran. To shi alƙadi ba Abubakar al-Baqillani, wanda shine ɗaliban Abul Hasan al-Ash'ari, kuma shine wanda ya zo ya ci gaba da yaɗa da'awar Ash'ari a zamaninsa. To Allah ya bashi fikira, dan malamai suna cewa duk malami yakan ciro rubutunsa a cikin wasu littattafan, amma ban da Baƙillani. Shi Baƙillani da ya zo ya zauna, wato kawai tsakaninsa da takarda sai takarda sai alƙalami sai tawada, haka zai zauna kawai ta rubutunsa. Haka ya rubuce rubuce da yawan gaske wanda suke masu ba da fa'idoji da yawan gaske. Kuma Allah ya bashi fikira, Allah ya bashi fikira da yawa, domin ka tsaya wa Allah sai Allah ya tsaya ma. A lokacin da wato ake taruwa, su wanda ake kiransu yan bid'a din, wannan ba murji'i ne, wannan jabariyi ne, wannan qadariyi ne, wannan kaza ne, sai ya zo gurin. Aka ce masa, me yasa kake zuwa? Ka ƙyale su. Ce a'a, mutane ne wanda in ba a je gurin su ba gaskiya ba ta bayyana ba. To gwara a je gurin su a karar da su, su tabbatar da cewa ba su da hujja a gurin Allah ma tukunna. To wata rana ya taho, yana shigowa sai suka ji alamun zai taho, suka ji alamun tahowarsa, sun gano shi daga nesa. Sai ta, to jama'a ku yi a hankali fa ja'a kuma shaidanu, ga shaidan nan ya zo muku. To ashe Allah sai ya ɗauke magana sai kai ta kunnensa. Eh, shi kuma yana zuwa bayan ya zauna sai ce a wato alamtar anna arsalna shayadina alal kafirina ta'uzuhum azza. Eh, sai ce fa in kuntu shaydanan fa antum kuffarun. Eh, to shi wannan Allah ya bashi fikira da yawa. Akwai wani sarki wanda ake bashi labarin Baƙillani, aka ce mutum ne wanda ba zai yadda ya maka irin abin da ake mawa. Shi wannan sarki in ka zo gurinsa dole sai ka yi masa sujjada. Eh, kana da girma ne a gurinsa ko kuma ka zama babban mutum ne, to sai kai masa ruku'u shikenan. In kai masa ruku'u shikenan magana ta wuce. Shikenan Baƙillani aka ce masa a'a, ai Baƙillani ba zai yadda da wannan abin ba, kuma ga shine jagoran musulmai. To yanzu ya za ya ce lalle ko ina son ganin sa a haka, kuma sai ya zo mun a kaskantacce. Shikenan sai aka to yanzu ya za a yi? Mu dai musulmai mun san cewar Baƙillani ba zai ba, su ma kuma kafiran sun san waye Baƙillani a cikin su. Sai aka to abin da za a yi, akwai wata ƙofa wadda ƙofa ce mai kama da taga daga ƙasa, dole idan mutum zai shigo sai ya sunkuya. Yanzu saboda haka bari shi sarkin ya zo ya tsaya da kujerarsa yana mai kallon ƙofar nan, sai a ce Baƙillani shigo ta ƙofar. Wato kaga ɗaukan aukaran dai yayi ruku'u ko? To Baƙillani na zuwa aka ce masa ga ta inda za a shiga. Yace a ba wata ƙofa sai wannan? Aka ce ai ba wata ƙofa sai wannan. Sai ce to, sai Allah ya kimsa masa cewa ga akwai wani abu da aka shirya. To Baƙillani kawai yana zuwa sai ya juya da baya, kawai sai ya shiga ta baya a haka. To sarki sai ga an wulaƙanta shi. Eh, ana so a yi masa ruku'u, ya ga kuma ba a yi masa ruku'u ba, an juyo da shi ta baya, to abin sai zama babu daɗi. To Allah ya bashi fikirori da yawa. Baƙillani shine mutumin da ba ma iya wato yan bid'a irin wayannan ba, har wayanda suke ba musulmai ba, Baƙillani da tattauna da su. An samu wani daga cikin Kiristoci, Kirista ne shi, ba nasari, sai samu Baƙillani, wai sai ke gaya wa Baƙillani wata magana baka. Sai ce, "Baƙillani, ku ne fa aka ce annabinku akwai matarsa da ake tuhuma ko?" To sai Baƙillani sai ishiru, sai ce, "To yanzu in baka amsa ne ta ilimi ko in baka amsa ta hankali?" Sai ce, "A ba ni ta hankalin." Sai ce, "Eh, to in ta hankali ne, ai matan da aka tuhuma guda biyu ne, ɗaya babar annabi ce, ɗaya kuma mata annabi ce. Sai zamanto babar annabin ta haifi annabin daga wannan tuhumar da aka yi." Sai ce, "A wannan ta yi nauyi," domin ya gane ina zancen ya tafi, tunda shi Kirista ne dama. Sai ce, "To ba na ta ilimin." Sai ce, "A in ta ilimi ne, duk Allah ya tsarkake su baki ɗayansu. Eh, yadda Allah ya tsarkake matar annabinmu, haka Allah ya tsarkake babar annabinku." To shikenan, daga nan bai ƙara magana da Baƙillani ba, domin magana sa ƙara magana ce baki ɗaya. Amin. Amin.
في أثناء
To a cikin a tsatsakin amsar da wato shi Baƙillani ya bayar amsa wayannan ayoyi guda biyu, ya ce ma'ana ta sa
عن الآية أن موسى عليه السلام
cewa Annabi Musa alaihi salam ya ga Allah.
ولذلك
To don haka ne ya faɗi sai kan yana mai suma, shi ma kansa dutsen ya ga Ubangijinsa, shi sa ya zama tora diddigagge da riska da Allah ta'ala ya halitta gare shi.
وأن الجبل وصار واستنبط ذلك
Baƙillani ya istinbadin wannan, Allah ne masani, daga faɗin Allah ta'ala.
والله من قوله ولكن ننظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف ترى.
Allah ya ce, "Walakin inzur lil jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani."
ثم قال فلما تجلي ربه للجبل دكا.
Sannan sai Allah ya ce, Falamma tajalli Falamma tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa.
والتجلي للجبل
Tajallin da Allah yi ga wannan dutse shine bayyana sa gare shi har sai da ya gan shi. Amsa wannan magana.
وقال جعفر بن محمد
Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya faɗa.
له بالجبل
Allah ya shagaltar da Annabi Musa da kallon wannan dutse har sai da ya tajalli.
ولولا ذلك لمات
In ma ba dan haka ba, aiko da Annabi Musa ya rasu ba tare da farkawa ba.
وقوله هذا يدل على أن موسى
Wannan faɗin nasa ya shirya wa cewa Annabi Musa ya ga Allah.
وقد وقع لبعض المفسرين في الجبل
Ya auku ga shashin malaman tafsiri a cikin sha'anin dutse cewa dutsen ma ya ga Ubangiji.
أنه وبرؤية الجبل له
To da ganin dutsen nan ga Ubangiji,
استدل من قال برؤية محمد
Wanda ya ce annabi Muhammad ya ga Allah, sai kama ce dutse ma ya ga Allah, amma annabi Muhammad ya kasa ganin Allah. Izda alahu, domin ya sanya shi dalili ne a halaccin haka, babu kokonto kuwa a cikin halaccin haka,
ولا مرية ليس في الآية نص
domin babu wani nasi a cikin hanawa cikin wayannan ayoyi.
وأما وجوبه لنبينا صلى الله عليه
Amma ukuwarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallama da faɗi a cewa shi ya gan shi da idaniyarsa, babu wani nasi yanke har ila yau, babu wani nasi, domin dai abin dogaro cikinsa afsa ayoyi ne guda biyu na suratul Najmi, ma ka zama fu'adu ma ra'e da kuma wal qadar ahu nazaratu nukhri.
والقول بأنه وليس فيه ولا إذ المؤول فيه على آية والتنازع فيهما
To jayayya fi ma cikin wayannan ayoyi abin rawaitowa ne, ɗaukan fassara gare su wato abu ne mumkin mai tabbatuwa, babu wani nasi yanke wanda yake a jerance daga annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan ka.
والاحتمال لهما ولا أثر وحديث ابن عباس
Kaga hadisin Abdullahi dan Abbasin labari yayi afsa kudirinsa, ba cewa i annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mun cewa ya ga Allah ba, ballantana aiki ya zamanto ya zama wajaba da itikadin abin da ya tattare.
اعتقاد لم يسنده العمل مثل حديث أبي ذر
Misalin wannan shine hadisin Abu Zar al-Ghifari a cikin fasarar wannan aya.
وحديث معاذ
Shi kuma hadisin Sayyidina Mu'az dan Jabalin mai ɗaukan tawili ne, kuma hadisin ma a isnadin sa akwai iddirabi, matanin nasa ma akwai iddirabi.
وهو مضطرب وحديث أبي ذر
To shi kuma ɗaya hadisin na Abu Zarrin akwai saɓani cikin sa, akwai ɗaukan fasara, akwai mai iskali cikin sa.
مختلف عن فروي نور
To ya rawaito nurin anna arahu, haske ne ya zan gina gan shi.
وحكى بعض شيوخنا
Amma wasu daga shehunan mu sun hakaito Cewa shi an rawaito wato shamakinsa na haske ne a rahu na gan shi.
أنه روي وفي حديث
Ya ba cikin hadisi wani hadisin na tambaye shi sai ce na ga haske.
سألته فقال رأيت ليس يمكن الاحتجاج
Imam Alƙali ya ce ba zai yi aka hujja da ɗaya daga cikin wannan ba a sa ingancin ganin Allah.
إن كان الصحيح
Idan ya zamanto ingantaccen shi ne na ga haske, to ai kaga anan ya ba da labari cewa shi bai ga Allah ta'ala ba, kare dai ya ga haske ne wanda ya hana shi ya masa shamaki a bisa ganin Allah ta'ala.
وهو قد إنما رأى نورا إلى هذا يرجع قوله نور أنا
Ya zuwa wannan ne faɗinsa yake komawa cewa haske ne, ya zan yi na gan shi?
أي كيف أراه وحجاب النور المغشي
Ai ya zan yi na gan shi tare da hasken tare da hijabin haske wanda yake mai lulluɓe gani?
وهذا مثل ما في الحديث الآخر.
Wannan misalin abin da ke cikin ɗaya hadisin ne.
حجابه
Shakamakinsa, wato shamakinsa shine haske.
في الحديث لم أره
Ya bu a cikin ɗaya hadisin manzo Allah ya ce ban gan shi da idaniyata ba, sai dai na gan shi da zuciyata har sau biyu.
لكن رأيت وتلا ثم دنا
Sannan sai karanta sun madana fata dalle.
والله تعالى
Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne a bisa halittar nan ta riska wannan take a cikin basari gani a cikin zuciya, ko a yadda Allah ya so.
على خلق الذي في البصر أي كيف لا إله غيره.
Ba abin bauta da gaskiya in ba shi ba.
إن ورد حديث
Idan wani hadisi ya zo da wani nassi bayyananne a cikin wannan babi na cewa annabi ya ga Allah, utu da su sai kudirce shi kawai.
ووجب المسير إليه.
Kuma wato komawa zuwa gare shi ya zama wajibi, domin dai babu korewa cikinsa, babu wani abin da zai hana, babu wani nasi yanke wanda zai raddin haka.
إذ لا استعانة ولا مانع الله الموفق.
Allah shine mai gamdakatar da lada Allah ya mana. Alhamdulillah. Amin.